Assalamu alaikum jama'a. Kuna lafiya? Ya hankuri, ya zamanin duniya? To, na so in aika muku video in gaya muku labari da ya faru nan ga garinmu. Tunda garinmu shine wurin da anka kashe bakin mutum. Police ne sun ka kashe bakin namiji. Yau ne. Yau lokacin da ina filme wanga shine Juma'a, shine vendredi le soir. Babban avocat ne wurinmu ya ce an kama police guda. Saura uku, insha Allah. An kama babban police, an kai shi abun ga commissariat. An ce ana kai shi justice. Ana kai shi justice. Sai insha Allah zai ti prison. In Allah ya yarda. Ya yi kyau. Mu muna nan ga neman justice. Ma bakin mutane su samu justice. Saboda wallahi, société hori ne suna da avantage. Hori ne suna da avantage fiye da baki nan ga. Wallahi. Ban so a mance namiji da an kashe. Sunan shi George Floyd. George Floyd. A koyo sunan shi, a tuna da mémoire in shi, a tuna da rayuwan shi. Saboda ban so a gani da an kashe shi sai kwanaki a mance shi. George Floyd ba mu mance shi. Yana da ɗiya, yana da fiancée ma. Ba mu mance shi, insha Allah. Yanzu da ana kai wannan, da an kai police guda commissariat, ya yi saura uku da sun yi mishi. Amma an ce police da ya sa genou bisa wuyan shi, ya yi shi pour 9 minutes. An ce ko da namiji ya bari bouger, da namiji da ya mutu, da ya bari bouger, ya yi 3 minutes. 3 minutes kahin police ya sake genou shi. 3 minutes. 3 minutes ne bai nangi lumfashi. 3 minutes ne bai nangi bouger, bai nangi lumfashi da ya mutu kahin a sake genou. Allah ya gwada muna justice. Allah ya gyara wanga abu. Allah ya kula da kowa da kowa. Allah ya taimako bakin mutane su su samu rayuwa kamar hori. Assalamu alaikum, na gode.